Wata sabuwa yanzu yanzun wata budurwa ta aika ma Bello Turji saƙo bayan kashe wannan janaral ɗin soja da aka yi. Idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka wuce 'yan bindiga suka kashe wannan janaral ɗin soja wanda suka kama a jihar Katsina. To yana daga cikin dalilin da ya sa ita wannan budurwa yanzu ta zo ta roƙi Bello Turji don Allah don Annabi ya yi haƙuri kar ya kashe wannan mata na janar soja wacce take hannun wa'innan 'yan bindiga a riƙe. Tunda kowa dai ya san yanzu wannan harka da ake na garkuwa da mutane, lalle wa'innan 'yan bindigan musamman na arewacin Najeriya mafi yawancinsu yaran Bello Turji ne. Kamar yadda budurwar nan ta faɗa, ta ce lalle duk wasu abubuwa da muke yi a kafafen sada zumunta, wa'innan 'yan bindiga lalle suna gani. In ka fito ma ka yabe su suna kallon ka, in ma ka zage su lalle suna kallon ka. Kuma ta ce lalle bayan an sace mahaifin wani bawan Allah wanda shi ma yana daga cikin wanda suka fito a arewacin Najeriya suka nuna cewa lalle akwai tsaro, inda ta ce kuma lalle da ta fito ta magana, 'yan bindiga sun fito sun yi mata comment da dama, sannan kuma sun yi mata liking a bidiyon ta, inda ta ce to lalle tunda suna gani wannan sako lalle ta aika a gurin su ne a yi haƙuri kar a kashe wannan mata. To sai dai wannan haƙuri ta zo ta ba da da matuƙar wahala ya amfani, domin a ƙasar nan tamu Najeriya ba su ɗaya ba ba su biyu ba, wa'innan 'yan bindiga lalle an sha fitowa ana ba su haƙuri akan cewar duk wanda suka yi garkuwa da shi lalle kar su kashe shi, ba su ɗaya ba ba su biyu ba, amma kuma ba a taɓa ganin lalle sun yi haƙuri sun saki wani ba. Dole duk wanda suka kama da ɗaya biyu ne yake faruwa, ko dai a ba da kuɗi kai tsaye su sake shi ko kuma su kashe shi. Na ukun su shine sai dai in wata kaddara ta kama lalle yana hannunsu ya samu kuɓuta, ko shi da kanshi ko kuma a'a jami'an tsaro su kai wani farmaki a samu a ƙwace shi. To amma in ba wa'annan hanyoyi guda uku ba, lalle babu wata hanya da mutum idan ya shiga hannun wannan 'yan bindigan lalle zai fita. Tunda yanzu kuna gani a arewacin Najeriya yanzu 'yan bindiga sun hana mutane sakat. Yanzu kowa san cewar wannan lokaci ne muke ciki na damuna, wanda yanzu da dama akwai ƙauyukun da yanzu haka 'yan bindigan nan sun riga sun ƙaƙaba haraji, wanda kuma lalle duk waɗanda suke so su noma a wannan ƙauyuku lalle sai sun biya wannan kuɗin haraji sannan su shiga su noma. Matuƙar kuma mutum ya ce yanzu ba zai biya kuɗin wannan haraji ba, to lalle 'yan bindigan nan ba su taɓa barin shi ya shiga gonarsa a yi noma ba. Idan kuma tsautsayi ya kai shi wannan gona, take yanke wayannan 'yan bindigan zaka ga sun kashe shi. Abin da ke faruwa kenan. To lallai ya kamata mutane su gane irin wannan, domin kuma fitowa yanzu a kafafen sada zumunta kana ƙoƙarin roƙon ɗan ta'adda ya yi haƙuri akan wani wanda ya kama, kawai kana ɓata ma kanka lokaci ne. Domin yanzu kamar kira ne ga shugabannin nan, kowa san cewar jama'a da dama talakawa suna fitowa su kiraye kiraye ga shugabanni cewar lalle muna fama da wannan matsala na rashin tsaro a arewacin Najeriya, ba su ɗaya ba ba su biyu ba, mun sha fitowa muna yin wannan kiraye kiraye. Amma idan kun lura wannan kiraye kiraye kusan ba sa mana amfanin da ya kamata, wanda kuma a ƙarshe muna ji muna gani wani lokaci har ma sai mu haƙura da wannan kiraye-kiraye da muke yi, tunda ko da mun kira abin kwata-kwata baya tasiri. Kwandama kwanan nan an ga Very Dark Man ya fito yana da zanga-zanga da shi da mutanensa a Abuja, wanda kuma a ƙarshe zanga-zangan ta yi tasiri, saboda shi dama ba tun yanzu ba an san mutum ne mara tsoro wanda kuma yake jajircewa akan kowane irin abu har sai ya samu nasara. Amma mu mafi yawanci 'yan arewa babban abin da ke damun mu shine na farko muna tsoron a kama mu a ɗaure mu, na biyu muna tsoron mutuwa, wanda wa'innan ƙa'idoji guda biyu lallai idan ka san kana fama da su to kar ka sake ka tsaya a Najeriya, ka kwashe inaka inaka ka bar wannan ƙasa. Domin mu yau ƙasar nan tamu Najeriya, ko kai laifi ko baka yi laifi ba, haka kawai tsautsayi zai iya sawa jami'an tsaro su kama ka a tura ka gidan yari a manta da kai. Sannan kuma shi maganan a kama ka a kashe ka, ko dai ka fita zanga-zanga a kama ka a kashe ka, ko kuma ma ka ƙi fita zanga-zanga a banza 'yan ta'addan nan ka tafi ka bi hanya za ka je wani gari su tare ka su kashe ka a banza, ko kuma a'a su kama ka su kai ka daji sai sun gama wahalar da kai su kashe ka. Abin da ke faruwa kenan. To barantana kuwa lokaci yanzu yayi wanda lallai talakawa ya kamata su farka, tunda dai kowa san cewar zaɓe na 2007 shine mai zuwa. Duk ɗan siyasan da ya muku adalci ku kun riga kun san shi, ba sai an kira sunansa ba. Wanda kuma ya zalunce ku, ku kun riga kun san shi, shi ma ba sai an kira sunansa ba, ku kun san wanda ya kamata lalle a ce kun zaɓa. To amma mafi yawanci za ka ga mutanenmu yanzu san rai ya riga ya yi musu yawa da kwaɗayi. Za ka ga ga abin da ya kamata mutanenmu su yi kwata-kwata za ka ga ba shi za su yi ba. Da an ɗauki kuɗi aka ba mutane sai ga an canza musu tunani. Yau ka duba ka ga ƙasar nan tamu Najeriya, daga hawa mulkin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zuwa yau lalle an kashe mutane masu tarin yawa. Amma a cikin haka kuna gani Usman Adam da ire-irensa suka fito kwanan nan suke Cewa lalle arewacin Najeriya akwai tsaro. Duk wannan matsalar da muke fama da ita, wasu ba su ganta ba. Saboda menene? An ɗauki wani kuɗi an ba su. Dalilin da yasa suka fito suka faɗi irin wannan kalamai kenan. Sai dai inda muka ƙara gode ma Allah, a cikin masu fitowa suna cika baki suna cewa arewacin Najeriya akwai tsaro, a cikin su Allah ya bada sa'a 'yan bindiga sun sace mahaifin wani, wanda kuma mutane da dama suka fito suka nuna cewa lalle sun ji daɗi. Kuma shi kanshi ɗin da yake irin wannan maganan, watan wata rana wai shi ma za a sace shi. Idan ba ku manta ba, irin wannan sace-sace da ake na iyaye, shi kan shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, akwai lokacin da lallai 'yan bindiga nan suka sace mahaifiyarsa, wanda kuma kuna gani ya daga cikin mutane sahun farko wanda suke fitowa suke cewa lalle wannan ƙasar tamu Najeriya akwai tsaro. Kuna gani ko kwanan nan yadda ya tara 'yan matan Kannywood da mazaje wanda suka tafi garin Abuja wajen wai murna na demokaradiyya da ake yi duk shekara, wanda kuma kowa san cewar wannan abu da suka je suka yi da dama ba daidai ne ba. Sannan kuma mutane da dama sun fito sun zage su, sun la'ance su, bai kamata lalle a ce sun je wancan abu ba. To amma kuma sun riga sun je, kuma kowa san cewar wayannan abubuwan da suka yi su ma ba fa sun yi dan Allah ne ba, a'a, dan kuɗin da za a ba su ne yasa suka yi wannan abu. Abin da zai baka haushi, shi ma kin sasa Dauda Kahutu Rarara, za ka ga da dama mutane a kafafen sada zumunta sukan fito su zage shi, su zagi iyayensa. To amma mafi yawanci da yake ya san talauci ne yake da mutane, shi sa suke fitowa suke irin wayannan yan zage-zage. Da ka fito ka fara irin wannan yan zage-zage, lalle sai ka ga an kai mishi wannan bidiyo, a ƙarshe sai kira ka, sai dan baka miliyan 1, miliyan 2, sai ka ji tsit. Maimakon wanda yake zagin sa, sai ka ga ya fito yana yaban sa, kuma yana yaban shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Domin ko Usman Adam kowa san shi lalle a farkon tafiya a kafafen sada zumunta kwata-kwata bai san mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kullum fitowa ke ya zage shi, ya ci mutuncinsa. To amma kuma tunda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya kira shi ya ba su wasu manyan kuɗaɗe, shikenan yanzu ya dawo yana yabansa. Zaka ga duk wani abu ko da baki ne, an mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya kira wannan abun fari, haka Usman Adam shi ma zai ce fari ne. Wanda kuma kuna gani kwanan nan da Usman Adam ya fito ya wannan magana ta cewa arewacin Najeriya akwai tsaro, malaman addini da dama da kuma mutanen mu yan kafafen sada zumunta sun fito sun mishi bakar addu'a akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Amma yanzu kaman Very Dark Man, kowa dai ya san cewa ba musulmi bane ba, amma kuna gani tunda aka kama waɗancan ɗalibai ya dinga zanga-zanga, wanda kuma a ƙarshe an ce lallai sojojin Najeriya sun neme shi, wanda kuma lallai sun je sun tattauna akan wannan matsalar da take faruwa. To yau ma da a ce yanzu arewacin Najeriya haka kanmu ya haɗu, idan abu ya faru lallai mu guji tsoron mutuwa, mu guji tsoron ɗauri, mu tsaya kai tsaye mu yi abin da ya kamata. Shine in zanga-zanga ne, lallai mu tashi mita mu tunkari gidan gwamnati. Sannan kuma idan an fita zanga-zangar nan, kar ka sake ka je ka saci kayan wani, domin kun san mu matsalar mu yan arewa lallai akwai son zuciya. Za ka ga yanzu an fita zanga-zanga, a ƙarshe za ka ga shi wani ba zanga-zanga za ta kai shi ba, a'a, yana kuɗi ne ya ɗebi kayan jama'a, wanda kuma a ƙarshe in an tafi wajen wannan zanga-zanga sai ka ga sun ware gefe ire-iren su sun fasa shagon mutane ko sun kwashi dukiyar mutane. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa kake gani irin wa'incan 'yan ta'adda da suke shiga cikin 'yan zanga-zanga da dama su ne suka kashe mana arewacin Najeriya, wanda za ka ga duk irin abubuwan da za a fito a yi mana ba za mu taɓa iya fita mai zanga-zanga ba. Saboda menene? Irin wa'innan gurɓatattu da suke cikin mu lallai ko da lokaci su ne suke kashe mana gwiwa. To shi yasa kake gani muna ji muna gani ake cin mutuncin mu, dole mu haƙura, domin ko da kayi wani yunkuri na cewar za ka yi wani abu, irin waɗancan gurɓatattun lallai su ne za su ja maka matsala. Amma su kaga ƴan kuɗin nan sun haɗa kansu guri guda, duk abin da suka san za su je su yi, wanda suka san mai yiwuwa ne, za su haɗa kansu su je su yi wannan abu, kuma ba za su taɓa zuwa su yi wani abu saɓanin wannan ba. To amma mu arewacin Najeriya ba haka muke ba. Shi yasa kake gani ko da mun yi ƙudurin mu yanzu a arewacin Najeriya za mu fita mai zanga-zanga, za ga malaman addini da kuma sauran manyan ƙasar nan suna kira cewar kar kowa ya fita ya wannan zanga-zanga, saboda an san cewar an man fita wajen wannan zanga-zanga ba zanga-zanga za a yi ba, za mu je mu wani abu ne na sarra mu wanda bai dace ba. Shi yasa kake ganin kullum kuma suke fitowa suke hanawa. Kuma kaga manyan ƙasar nan namu lalle da gaske su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jiya na yi bidiyo na ce mun gode yan ta'adda abinda kuka mana, kuka kama baban ashirin nan da ya fito ya ce gwamnati akwai tsaro. To jiya yan ta'adda suka yi taimun liking, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah dan Annabi, sako na zuwa ga Muhammadu Bello Turji, kamar yadda kake faɗa, ka ce da ai maka masifa kwara a roƙe ka Allah. To ka ce duk abin da muke kana gani. Dan Allah ku tura min saƙon nan ya je ka a kashe matar Janar Manjo Janar Raban nan, tana da 'ya'ya. Dan Allah dan Annabi, Bello Turji, dan Allah dan Annabi ka a kashe ta. Jiya Manjo Raba ya tafi, mun yi kuka, mun yi kuka wallahi sosai. Mutumin nan ya bauta wa Najeriya sama da Shekara 35, gwamnatin ƙasarsa ta ƙi karɓo sa, ta ƙi bari a yi amfani da kuɗinsa a karɓo sa. To ya tafi.